Wanga cover da protector, wai saboda in same shi sabo na farko, sa'an nan kuma protecting shi from one up, from damage. Shi sai na sa hijab saboda in protect kaina from damage. Bai yi magana kuma. Ashe hijabun da matanmu ke sa wannan buɗe ido ne. In yi ƙarshen ba malami na Malam Mumin kamin malama su zo. Na biyu, kamin addinin Musulunci ya zo, in ka shiga gidan sarakai, duk wanda za ka gan nononta na waje ta sa guntu duka slave ce, bauya ce. Amma mata da diyoyin sarakan da kan suna cikin hijab ne. In kawo ka kusa da gidan Santihini nan, ba ka samun yariyan gidan sarauta ta sa guntun kayan ɗa. Je Britain, sarauniyan Britain, kun taɓa kun gan yaranta sun sa guntun kaya? She addini ya zo ce a'a, in ba bauyan Allah ko bawan Allah ba, ba wani da ake ce bauyan mutum ko bawan mutum, kowa ya sa hijab. She kowa ya zama me? Kowa ya zama hur. Ashe yau in ka ga yariya ta sa guntun kaya, ashe bauya ce, tana koyon da mutanen da. So shi wannan duka na damun su. Kuma abin da ke ciki ne, in an samu akwai wani taruwa na anna, shi aka samu yariya tana cikin hijab, tana tsakaninsu, ita ce ita kadai wurin. Shi ka gan ko da yaushe kamera na kanta ne, ana gwada ma duniya. Kamar mu ma mun samu musulmi na cikin mu, ma na mutanen kirki. Na ƙarshe, musulmin kai wani abu pe ma anne, in ka sa wani kayan da bai dace ba, shi ta ce ko ya ce maka, wo musulmi paa, ka ji kalma paa na, na wuya sa. Paa nan na gwada kamar kai bai kamata ka yi haka. Kana faukansu, kana bisansu. Saboda shi, wal yasa'kum baitukum, ku bar gidajenku ya ishe ku. Abinda Allah ya ba ku musulmai, ku bar wannan ya zama muku, so ne muku ido. Kayan sawanku, yanda yaranku za su koyi karatu, ku bar ya so ne muku ido, ba na wasu ba. Kuma bai yiwuwa ka yi ya yi da kyau. Bai yiwuwa ka koyi anne, ka gan yana baka respect. A'a. So shi jama'a a tashi a saya, a bar rowa. Kullum ka tambaye musulmi, yaya dai, ko yana kidaya kuɗi, shi ce ba easy ba ne. Amma ka ce anne, ba ta tashi da safe, ba ta da komai, tana zaune, ka ce ɛte sɛn, shi ce Nyame adom. To wanda zai ce Nyame adom da wanda zai ce ba easy ba, shi wa zai ci gaba cikin rayuwa? Wa zai ci gaba cikin rayuwa? In dai gaskiya Annabi ya ce muna kaman kowane rana akwai mala'iku biyu da ke tasowa, guda na ce, Allahumma iti munfikan khalafa wa ati mumsikan talafa. Wanda ke bayarwa, sannunku da zuwa malumanmu, sannunku da zuwa Sheikh Muhammad Hafiz. Wanda ke bayarwa, Allah ka ribinya mai wadata da jin daɗi, amma wanda ke riƙewa yana da POP, Allah ka kara mai talauci. Shi dai kullum mun ji talauci. Kullum mun ji talauci. Me yasa? Domin musulmi ko yana gindin shago, yana kidaye billions, da ka ce wace ko wani, yaya dai, shi ce maka ba easy ba ne. Amma anna kullum Nyame adom. Saboda shi ku bar mu sake from ba easy ba ne to me, Nyame adom. Sai Allah ya yi muna dom. Allah sa mu dace. A yanzu kamin dai Sheikh Muhammad Awwal Al-Hafiz ya zo, muna so malaminmu, Malam Mumin, shi kuma ya zo ba mu wani minti 10 haka. Ya so mu samu. Aiwa. Aiwa. Abinda malamina ya kara min, wai ba ka aje ɗanka ko ɗiyanka, ka tambaye shi ko ka tambaye ta ba, me yasa kake zuwa karatun Kur'ani, makaranta na Kur'ani? Sa'an nan kuma ka tambaya, me yasa kike zuwa school? Dukan ga suna da ma'anansu daban-daban, ko ba haka ba?
Ka zo ka ba mu jawabi. Domin ina da wani hadisi, hadisin nan akwai mantuku wa maskutu anhu kamin malam ya zo. Wai Annabi ya ce, "Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama." Wanda ya fi ku duka cikin duniya da presidentin ku da wane ne ku shine wanda ya nemi Qur'ani, ko gidan talaka ya fito kuma ya sanar da Qur'ani. She ni na ce wannan mantuku an, amma maskutu nan shine me? Duk wanda ya ba mai karantar da Qur'ani ratibi, to ya fi duk wanda ke da company yana biyan ratibi. Saboda shi mu duba da kyau, malam ka fassara musu me yasa yaran suke zuwa Qur'ani, suke zuwa kuma school.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan da nake gaya ma malamina ya gaya muku, ku tambaya 'ya'yan namu. A cikin makaranta na ajiye yara kamar guda uku. Na tambaya daya, ina son ka gaya mini me yasa kake karatun Qur'ani? Yana sai zuwa can ya ce, to, ina yi ne dai saboda babana ya ce in zo in yi karatu. Abin da ya faɗi min ce. Na tambaya, me yasa kake zuwa school? Ya ce, ina son zama businessman.
Businessman.
Mun ji abin da ya bada jawabi ko? Qur'ani ya samu jawabi? Bai da shi. Daya kuma na tambaye shi, wani me yasa kake karatun Qur'ani? Sai ya ce, malam, ina karatu dai ne.
Ya salam.
Wallahi abin da ya gaya miki, malam, ina karatu dai ne. Na ce, to, me yasa kake zuwa school? Ina son zama rich man. Ka ji abin da ya faɗi. Abin da ya bani, jawabin da ya bani ce. Dayan kuma na tambaye shi, yaro na, ina son ka gaya mini, me yasa kake karatun Qur'ani? Shi yana sai yana kallo na ne. Bai san abin da zai faɗi ba. Shi na tambaye shi, to gwada mini dalilin da yasa kake zuwa school, ya kake zuwa school? Shi yana so, ina son zama babban mutum. Kun ji jawabin nan? Shi na tambaye su, alhamdulillah. Ashe ni ban je school ba, shi yasa ban zama businessman ba.
Aiwa.
Ban je school ba, shi yasa ban zama rich man ba. Ban je school ba, shi yasa ban zama babban mutum ba. Saboda malam ba haka na ce haka nan ne. Jawabin da kuka bani ce. Inda ni ma na je school da na zama businessman ko? To ashe na tara iyayensu, na ce to ku tambaya 'ya'yan naku, me yasa suke karatun Qur'ani? Wallahi, ubannin masu ma ba su sani ba.
Aiwa.
Allah shirya da mu.
Amin, amin.
Shehu ya ba ku ma'ana Qur'ani nan. Qur'ani yana da dalilin da yasa kake karanta shi. Allah ya sa mu gane.
Amin. Jama'a, tunda malumanmu sun shigo, muna kira malaminmu na biyu wanda zai zo ya yi, sa'an nan Sheikh mu, Sheikh Hafiz, Muhammad Hafiz, shine leader na youth na Ahli Sunna wal Jama'a na Ghana duka. Allah ya sa ya dace. Amma kamin haka, ina so malamina ya zo ya ba wani minti 5 ko zuwa 10, domin qalilun qarra khairu min kathirin farra. Ya zo ya ba mu, ya so mu doki wannan kamin maluma su zo. Falyatafaddal mashkuran ma'jura Sheikh Mumin, faddal. Kaya kawo. Ko ka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halitta ya mai da mu musulmai, ya mai da mu muminai, ya mai da mu bayinsa a ganin damansa, ya sa mu cikin al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiyayyen al'umma. Ba da wani shawara ga iyayenmu ba, ba da wani shawara ga malumanmu ba, ba wani shawara daga sarakunanmu ba, Innama shi abin da Allah ke son shi ya yi. Jama'a, ba mu bata lokaci domin maluma na nan da za su yi magana. Shehinmu, malaminmu Malam Ahmad Ladan da Sheikh Umar, zantuttukan da suka fada daga Madina Estate. Na zo zan hau mimbari kenan. She aka ce mini wani samari ba in muka kare sallah ina da zancen da zai gaya ma jama'a. She na ce mai a gaya mai menene manufan zancen, ya gaya mana mu gane, sannan mu ba shi fage ya yi magana da jama'a. She da ya zo she ce min suna da wani bangaren sukuru ne yana bida ya magana a kai. Ce babu komai. Bayan mun gama sallah muka invite samarin, ya zo ya sa ashe anne ne. She ce suna da wani office gaban masallaci Usman Banda, amma suna takara, suna fama kowane dan musulmin da ya kare SS zai shiga university. Ya zamanto bai da kudi, engineering zai yi ne, medicine zai yi ne, nursing zai yi ne, kowane field na education da yaron zai yi, su sun yi tattalin wannan abu, churchinsu ya yi tattalin wannan abu. Ya ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, maluma sun gaya muna irin tattalin da suke yi a fidda yaranmu zuwa ga hanyar da su suke so. Ga Madina Islamic School, ka kawo danka ya yi skuru, ya samu Kur'ani, ya ji maganan Allah, ka biya kudi, ya fi ka je ka biya babban kudin da ba Kur'ani ba komai, karshe yaro ya fara kan hanyar da baka so. Allah shi da mu. Yasa jama'a, ya kamata kowa ya yi himma batun tarbiyyar yaransa. Shi kenan. Sauran 5 minutes. Jama'a, annan Muhammad ya ce, "Igtanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik." Ka ribanci abubuwa guda biyar gabanin abubuwa guda biyar su zo maka baka da ikonsu. Lokacin da kake da lafiya, ke cikin kurciyanka. Zaid bin Thabit, shekarunsa kadan ne, da ya je yana fama ya shiga hanyar bangaren jihadi kan hanyar Allah ya hidima, Annabi ya ce, "A'a, ka yi yaro, ka koma gida." Ya fara ina awaye. Ya je ya gaya ma umma, ga abin da ke cikin an hana ni shiga cikin jihadi domin ni shekaru na na kasa. Bayin Allah, Allah ya sa mu dace.
Igtanim khamsan qabla khamsin. Ka ribaci abubuwa guda biyar gabanin abubuwa guda biyar su zo maka da baka da iko. Lokacin da kake da lafiya, kamar yadda samarinmu a yau suna organize wannan programs, ana wayar da hankulan mutane, ana wayar da hankulan mu domin mu gane addininmu, domin Allah ya sa ka kasance presidentin gari baka da addini, wannan harkar shi kuma daban ne.
Wannan harkar shi daban wajen Allah. Domin addini shine rayuwanka.
Addini shine rayuwanka.
Allah ya sa kasance minista, Allah ya sa kasance wane ne, addini shine wanda Allah Ubangiji ke so ka da shi. Kuma da yasa mu musulmai namu ne karatu, education na ilimin addini, mu sa gaba, mu sa gaba, mu kuma kara sa himma. Lokacin da kake da lafiya cikin kurciyanka, ka yi ibada, ka fidda kan hanyar Allah, ka nemi ilimi, wannan zai fi maka alhairi. Shababaka kabla haram, domin sufantaka ya zo, ga hurhura, ga gajiya, kasusuwan sun mai sun yi rauni, wajen baka da iko kai wasu abubuwa. Hatta ma abinci ma ana gaya maka ka ci abincin ga, ka ci abincin, ka ci abincin ga. Wasihhataka, lokacin da kake da lafiya, kai ƙoƙarin wannan lafiyar nan kami ka taimaka ma addinin musulunci. Yau sahaban da muke jin batunsu, shekarunsu kadan ne. Wani ka samu 16, 17, 28, 29, 30, ka 39, goshin 40. Wasu kuma suna kasa. Abu Huraira, Allah ban ya muna alhairi, jama'a ba lokaci. Wa ghinaka qabla faqr, lokacin da kake wadatu, wadatan arziki, wadatan lafiya, wadatan aljihu, wadatan hankali, wannan lokaci ka yi kasance mai aikin Allah da wadatan da Allah ya baka na arziki, na gangan jiki, ka yi hidima da shi kan hanyar Allah, ka sa Allah gaba gabanin talauci na kuɗi ya zo maka, talaucin aljihu kuma ya zo maka. Waɗannan duk baki ɗaya, dan uwa musulmi, ka yi ƙoƙari abubuwa guda biyar ka tabbatar su gabanin abubuwa biyar kuma su zo maka. A cikin wani ruwaya hadisi, ciwo lafiyanka, lokacin da kake da lafiya kai hidima, domin ciwo ya shigo maka, ciwo ya shigo maka. Rayuwanka ka yi hidima da shi, domin ya zo ya kai wani rana ba kai ba ne, ka je lahira. Wani ruwaya hadisin annan Muhammad, la tazula qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an arba. Kafafuwan dan Adam, bawa, ba su gushewa face an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Abubuwa guda huɗu, kai tattalin wannan abubuwa. A cikin waɗannan abubuwa, an umrihi fi ma afna, span na rayuwar da Allah ya baka, 5, 10 hours ne or 10 years ne, 20 years ne, 70 years ne, me kai da shi? 30 years na Allah ya baka, me kai da wannan 30 years? Ka zauna shi base ka sha ƙwaya, ka zauna da shi base ka sha taba, ka zauna da shi ka sha agogoro, ka zauna da shi ka yi sakawa, ka zauna da shi ka yi my bed. Wata mata diyarta ya ci, she ta je ta da kan diyarta ya je karɓi my bed. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wargi da wasa da addini. Ka zauna base ka yi kashin wando, sofuwa ta yi tuwo da miyan kuka. Ka lokaci na kai ko? To, Allah ya muna alheri. Malami na ba lokaci na kai, Allah mun ya sa mulka mun dace. Da yasa jama'a, Gaba da yawa sauran maluman da ainihin su ne wa'anda aka nufi da wanga sun zo. Allah ya tabbatar da alhairi. Mun ba su fage, mu yan gida ne, mun ba su fage abin da suke shi, su wayar da hankula, su sarkaka hankula da zukatai. Allah ya saka mu da ku alhairi, da wanda suka organize wanga program, Allah ya sa mun dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
At-takbir. At-takbir. Ni dai ban ce my bet, na ce your bet, domin ni ban da bet. Jama'a, Allah sa mu dace. Allah sa mu dace. Ina tsammani yanzu maluman nan duka sun cika kakaf, tilka asharatun kamila. Ko ba haka ba, Sheikhna? Amma kamin mu je, muna so Mr. Ahmad ya zo ya shimfidar da wasu jama'a, ko kuwa yaya aka yi ne aka samu Kabul cikin Madina, kuma wani aiki suke yi. Kusan dai Kabul dai su suka haskaka muna Madina. Da ba haka ba, da daren ga Kpalongo zai zo nan.